Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah na Allah ka Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da irin wannan karuwa.
Karuwa? Subhanallah, wannan wace irin magana ce, Maryam?
Kaga, ni ba zan je ba. Kawai ka tafi, idan ta tafi za ka iya zuwa ka same ni.
Look Maryam, baƙonka annabinka fa. Tunda wannan baiwar Allah ta yi tattaki ta zo gidanmu domin ta yi mana farin ciki akan auren da muka yi. Ai ya kamata mu yi marhaban da zuwanta. Ki kwantar da hankalinki fa, ki sanya wa zuciyarki ruwan sanyi. Babu komai tsakanina da ita ba.
Ya za a yi tana mace ta zo min cikin gida banda cin fuska?
Yauwa, ya gajiya? Ko ka ki ko ka so, sai na ba mu amaryar ka likici.
Wani irin likita kuma? Ki rufa min asiri.
Ki ji amarya. In kina so ki kama mijinki da abinci, kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki ɗora mai man shanu, kina mishi fifita, yanzu zai manta da kansa. Kika haɗa da sakwara da jan miya. Kin gama da shi. Wallahi.
Tima. To ai ita ma ta san hakan ai.
A'a wallahi, gara in baki likici amarya. Ko ba haka?
Bai kamata a ce kin kore ta gargatsau haka ba.
Ni yaushe na kore?
To tun da abin haka ne, kamata ki sanar da iyayenki kawai da yin tafkar hanci.
Ni ma dai abin da nake tunani kenan gaskiya. To amma kin san me babban matsala? Sani yana kyautata wa iyayena. Ba na so su kalle ni a matsayin butul ko kuma wacce take ƙoƙarin tayar da ƙayan baya.
Maganar ki abin dubawa ce, amma kuma zama hakan cutarwa ce mai yawan gaske. Kin ga na kika ci gaba da zama hakan? Ma'ana baki san matsayin ki ba kenan a gida.
Wallahi kuwa. Gashi har cewa yake zai aure Tima din.
To kin gani? Gara ki tafkar hanci tun wuri. Kin fa san matan zamanin nan ba a yarje musu. Ni da za ki bi shawarata, da zan ce ki wa mahaifiyarki magana. Na san za ta fahimce ki sosai. Kin san an ce ciwon ƴa mace ne ƴa mace ne.
Na gode ƙwarai da gaske da irin ɗawainiyan da kake yi mani, da ɗawainiyan da kake a wannan gida. Allah ya saka maka da alheri. Kai ma Allah ya baka mai maka. Allah kuma ya taimake ka. Allah ya raba ka da maƙiya.
Amin abba.
Allah ya sa maƙiyanka su zama fadawanka.
Amin su ma.
Sani, amma ko wannan al'amari da ban mamaki yake. Ta yaya aka yi wannan abu yake faruwa haka? Kowa ya san cewa Sani yana ƙaunar ki, Sani yana son ki. Dubi irin ɗawainiyar da ya rinƙa yi da Alhaji har Allah ya ba shi lafiya. Sannan a ce kuma irin wayannan matsalolin suna faruwa?
Wallahi mama, ni ma na rasa dalili. Saboda tun wancan zuwan fa haka muke zaune.
To kin ga, kada ki damu. Zan yi magana da kawunki. Kin san da yake yanzu Alhaji ya samu lafiya. Bai kamata in je masa da wani batu ba na tashin hankali. Balle yadda yake son Sani zai iya kawo masa damuwa.
Haka ne.
Idan Allah ya wa mutum arziki sai ya yi haƙuri. Kai ta haƙuri da rayuwa, kai ta haƙuri da rayuwa.
Assalamu alaikum.
Kun fito ne? Na ku koma kenan. To na gode.
To abba, mu za mu ci insha Allah.
Allah shi albarka.
Amin. Allah ya kare.
Allah shi kare.
To Maryam, ku gaida gida.
A na ce ba, kai ta haƙuri fa. Allah, kai ta haƙuri. Zama da mata sai haƙuri.
Ba kuma yabba.
Allah shi kare. Allah shi kare.
Ya aka yi ba ku sanar da ni da wuri ba don mu ɗauki mataki?
Alhaji, ka san al'amarin aure baya buƙatar gaggawa. Yanzu ɗin ma saboda na ga abin ya ta'azzara, shi ya sanya ni a matsayinka na wakilin Sani, gara in zo in sanar da kai yanzu ka sani. Wannan shine kawai dalilina.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin Alhaji.
Kuma na ji daɗi da kuka sanar da ni, zan ɗauki mataki insha Allah. Kuma na gode da kuka sanar da mahaifin da wuri.
Gaskiya ne. Ba komai Alhaji, zan koma ne.
Za mu ɗauki mataki.
Zan koma. So dai da aka yi da insha Allah zan ji daga gare ka. Eh. Na gode.
To na gode.
Na gode.
Na gode.
A tashi lafiya.
Sani, ka bani kunya. Wallahi ka bani kunya. Mu je mu karɓo 'yar mutane, 'yar mutunci, amma kana nema ka zubar mana da mutunci. Wannan wani irin abu ne wannan?
Kawo ai.
Ai ne. In ka sake wani magana sai na saba maka. Kuma wallahi in ka sake makamancin wannan zan mummunan saba maka. Wannan
Yau dai zan daina nuku-nuku. Zan fito in faɗa miki matsayata.
Mece ce matsayarka?
Abin da yake nema aure na gaskiya ba zai taɓa samuwa ba. Kuma ban shirya rabuwa da ke akan dalilin hakan ba.
Shikenan. Na ji abin da ka faɗa. Kuma zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Me sharaɗin naki?
Sharaɗina shine ina so ka gaya min dalilin da ya sa ka ɗauka wannan tsatsauran mataki.
Ki faɗi dai wani sharaɗin daban, amma ban da abu guda biyu. Na farko shine ba zan sake ki ba. Na biyu ko shine ba zan taɓa faɗa miki dalilin da ya sa na ɗauki wannan mataki.
Ina mamaki da shakku akan haka.
To, Maryam dai ta amince da ta zauna da kai idan har za ka gaya mata gaskiyan dalilin da ya sa kake guje mata daga shimfiɗa.
Na yi mata bayani akan
Dalilin da ya sa na yi hakan, kuma ta amince da abin da na faɗa mata.
To kin ji Maryam, kin gamsu da abin da Sani ya faɗa?
A'a.
To kai ka ji.
Kai ɗan nan, ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
A gaskiya Hajiya, na yarda da ɗabi'un Sani game da yadda muka san shi da. Watan ni a ganina ina ganin wannan halayen nasa yana da alaƙa da jifa ko aljannu. Shi yasa nake so mu tashi tsaye.
Ni dama can ina tunanin haka. Amma ka san kada a ce mu mata irin tunaninmu kenan, ba mu yarda da ƙaddara ba. Amma tuntuni al'amarin Sani na ga ya kamata mu shiga nema masa magani.
Watan Hajiya, wannan abubuwa nashi ya wuce al'ada, ya wuce hankali. Domin mutumin da yake ne da duk abin da ka gindaya masa ka ce ya bari, to ya fa tsaya akan shi kenan ya bari. Amma yanzu za ki ga cewa ana fita gaddama ne da shi. Duk abin da ka gaya mishi ka ce ya bari, to ba zai bari ba, wanda kuma ba halayen da muka san shi da shi ba kenan. To shi yasa nake ba da wannan shawara.
Gaskiya kawo, maganin gaskiya ni lafiya ta kalau, babu abin da yake damuna.
Haka kake gani. Kai za ka ganin ka a haka cewa lafiyar ka lau, amma ɗabi'unka da kake yi ba na mai hankali ba. Saboda haka ke Maryam, ki yi haƙuri. Insha Allah za mu nemi mijinki magani. Ki ƙara haƙuri.
Maryam, dan Allah ina roƙon ki. ‘Yata, duk abin da yake miki, kar ki damu, kin ji ko? Ki ƙara haƙuri da shi. Komai mai wucewa.
Gaba ɗaya Sagir, kai na lura wannan abin bai dame ka ba. Wallahi ba haka ba ne. Yana damuna, amma kawai dai ana ɗan kawar da ne kawai kada zuciya ta ɓaci. Amma duk da haka ai dai damuwa damuwa ne. Gaskiya ne. Amma sai ta ango.
Yawwa, kai kuma ga maganinka, Abba ya aiko da shi ɗazu.
Wai ke me yake damun ki ne? An gaya miki hauka nake da zaki sa riga banka min rubutu haka?
Ni me nawa? Aiko da shi fa aka yi.
To ba zan sha ba.
Wallahi kamar a gaban shi ka faɗa.
To wallahi ba zan sha ba. Ko me ba zan sha ba. Sai in ga wanda ya zo saka na sha.
Dauriya za ka yi ka sha. Magana ba za ka sha ba ta taso ba. Ke zuba ki bashi sha. Ki zuba ki bashi. Sani, maganar rantsuwa ba taka bace. Kuma dai ka san cewa ka san wanda ya kawo abun nan ba cutar da kai zai yi ba, kuma ayar Allah ce a ciki, mena rantsuwa a ciki. Ka sa yarinyar nan ranta ya ɓaci ko?
To idan dai ba mahaukaci ba ne ni, ko kuma wani abu ne yake damuna na aljanu ko wani abu aka a dinga kawo min rubutu.
Ce maka kai sai mai ciwon aljanu ne ke shan magani? Ayar Allah ka dinga irin wannan magana, ka daure ka sha.
To Alhaji, ka ji abin da ya gaya mata cewa bayan ka je kenan. Cewa in dai wannan ciwo ne, to har abada ba zai taɓa warkewa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Yaron nan hakan shi ɗaya kuwa?
Wallahi lafiyar sa lau, ba ma ba ne. Wallahi lafiyar sa lau, ba ma ba. Kawai wulakanci ne yake so yi.
To wallahi ni ba zan ɗauki wannan ba. A matsayina na wakilinsa, na baku umarni, duk matakin da za ku ɗauka a kansa. Duk ni ko ƴata ce da na haifa ba zan yadda a yi mata wannan wulakancin. Wallahi ko ƴata da na haifa ba zan yadda a yi mata wannan
Yaron nan ya bani mamaki. Wallahi ya bani mamaki. Ah! Amma Alhaji, duk kwanta da hankalinka. Mun gode. Za mu je mu zauna mu yi shawara akan abin nan. Wata badala.
Subhanallah.
Wanda kaga kuma Allah zai tambaye ka akan haka din.
Allah shi kyauta. To yanzu ina mafita?
To, kaga dai duk da ƙoƙarin wakilin Sani, kaga har ya janye hannunsa a kai. To ya kamata yanzu da mu matsa masa ko mu tilasta shi da ya sake ta. In kuma har haka ba zai yi ba, to ya janye daga wannan sharɗan da ya gindaya. In har haka ba zai samu ba, to mu wata dama ne a gare mu, sai mu maka shi a kotu.
Ni babu ma abin da ya dame ni irin a mai da ƙaramar yarinya ta zama bazawara.
Ba za a mai da ƙaramar yarinya bazawara, saboda ai bai take ta ba, ba ya kwanciyar aure da ita ba.
Jagoranci. Allah ya fitar da mu wannan kangi da muka samu kanmu.
Bayan magabata na sun nemi ya
To, kotu ta amince bisa buƙata na sauraron wannan shari'a a zaman sirri.
To, sai muke sauraro.
Ya mai girma mai shari'a, zan faɗi labarin nan ne saboda kotu kada ta ce na raina ta. Amma har ga Allah zuciyata ba ta son ta faɗi wannan labarin.
Wannan matsalar ta fara faruwa ne tun daga lokacin da aka gama fatin bikina da Maryam. A lokacin da abokaina suka rako ni gida wajen amaryata. Har aka gama fati ban ga babban abokina Sagir ba, wanda hakan Assalamu alaikum.
Alƙawarta mana. Tashi ban
Assalamu alaikum.
To, Dokta, ko za ka iya gabatar mana da kanka?
Sunana Dr. Bashir. Ina aiki ne a babban asibitin Amu. Ina aiki ne a department ɗin da yake lura da sashen cututtuka wanda suke yaɗuwa cikin al'umma.
Shekarunka nawa kana aikin likita?
Shekara 15.
To, ka san wannan?
Kwarai na san su.
To, me ka sani game da su akan hanyar aikinka?
Ita dai Maryam na santa ne ta dalilin wata ƙawarta Hajara, wanda ni ne likitanta. Duk wata takan zo general checking. Ta wannan dalili yasa na santa. A wata rana ita Hajara ta zo wurina domin ta yi test kafin lokacin aurenta. Shine ita ma Maryam na yi mata gwajin jini. Gaskiya Hajara kin burge ni da ke da mijinki da kuka zo za ku yi wannan gwaji kafin ku yi aure. Kin ga daga nan za ku san wani irin 'ya'ya za ku haifa, ko masu sikila ne ko kuma masu lafiya ne, kuma kin ga kun tantance jinin ku ko ya san lafiyarsa kenan.
Ai hakan ya fi aiko. Doktor, ga ƙawata Maryam, ita ma za ta yi.
A'a, ni ban da buƙata ne.
Ya ba kya buƙata? Ai ma za a iya miki. Yana da kyau ki ma a mikin ai.
Kar ka damu. Ni babu abin da yake damuna. Kuma ma ni bana jin ina da wata alama ta sikila don duka danginmu babu mai shi.
Duk da haka dai kina buƙata. Ita cuta ba a ido ake gane ta ba.
Dokta, ko dai tsoron sokan allura take?
To in banda abinki Hajara, ma tsoron allura take, hannuna ba shi da zafi.
To me zan ce, dokta?
To yanzu tun da haka ne, tsaya. Hello. Zulaiha. Dalla zo office na yanzu nan. Yawa. To yanzu abin da za a yi. Ga ta nan za ta zo. Idan ta zo gaba ɗayan ku sai ku je aiki. Lafiya.
Mun yi baƙi a gidan ne?
Eh, baki ne a Hajara ce ta zo da friend ɗinta za a musu test. So saboda haka sai ku je lab tare da su.
No problem, ba matsala.
Kin gani ba sai ta wahalar da kanka.
To ai ba abun bai da zafi, ba matsala. Za ki iya zuwa ki. Yana da kyau ma mace ta yi ko namiji ko ma waye ma. You can do it. Saboda
Ba wani damuwa. Ku je a muku kawai. To ai ba sai mara lafiya
To ai ba wai sai mara lafiya ba.
Tashi mu.
Za ki iya yi.
Shi ke ah, kina ga kaman zuwa wani lokaci da za su iya samun result ɗinsu?
Kamar 15 minutes.
You see, in the next 15 minutes ma za ku iya karɓa kawai.
Dokta, ba za mu jira ba, sauri muke, za mu je kasuwa sai miya. Kuma za ana iya rufe kasuwa, yamma yayi.
No problem.
Za mu dawo mu karɓa dai daga.
To ba damuwa.
Tashi mu je, Maryam.
In kun dawo din sai ku zo. No problem.
Sai kin yi da Allah, tashi mu je. Sai an jima.
Okay, it's alright, it's alright. Congratulations. Sai a je a ci gaba da shan biki lafiya.
Alhamdulillah. Ba matsala kenan.
Ba komai, lafiyar ki kalau. Ina kawarki?
Ai ba abin da ban yi da Maryam ba ta zo ta ki zuwa. Ko ita daman kawai ta yi ne da na matsa mata, amma ba za ta zo ta karɓi zuwa ɗin ba. Amma ba komai, ka bani zan kai mata.
Wai, ai doka ce lallai result shi ba a ba da shi, sai dai wanda ya yi shi da kansa yake zuwa ya karɓa.
Dakta, ni fa ƙawarta ce.
Ai ko mijinta ne. Ai doka ne a ɗauka ba wani result ɗin wani, sai dai idan da yadda ta ne mijinta ne za a iya bashi, amma an ba haka ba doka ne sai dai ta zo ta karɓa hannu da hannu.
Ai ko to result ɗin bai da amfani.
Me yasa kika ce haka?
Saboda Maryam ba za ta zo ta karɓa ba yanzu, hankalinta ba a jikinta yake ba. Kawai hankalinta na kan shirye-shiryen bikinta da take yi. Kaga kenan ba ta da lokacin da za ta zo ta karɓi result ɗin nan.
To lallai ku ya kamata ta zo ta karɓa. Wa za ta aura?
Wani ne a unguwarmu. Sunansa, ka san Sagir ai.
Wani Sagir kenan?
Sagir ɗan uwana ne, brother na.
Shi za ta aura?
A'a, ba shi za ta aura ba, abokin shi za ta aura, Sani.
Ok. Duk da haka dai ki gaya mata cewa lallai ni dai ina jiranta ta zo ta karɓa da kanta.
Ba za a dai bani ba kenan.
Ba zai yiwu ba.
Na san halin Maryam, ba zuwa za ta yi ta karɓi result ɗin nan ba. Amma dai zan gwada. Ba mamaki ta zo ta karɓa.
Ina jiranta.
Na gode.
You're welcome.
Thank you.
Ai biki lafiya.
Na gode.
Yawwa. A daga nan ne bayan 'yan tsawon kwanaki na yi ta jiranta domin ta karɓi result ɗinta, amma ba ta zo ba. Daga nan ne a karo na biyu da na sake kiran Hajara, a ranar take gaya min cewa an riga ma an ɗaura mata aure, ranar za ta tare. A cikin gaggawa sai na kira Sagir domin ya sanar da Sani halin da ake ciki na gwajin matarsa Maryam da na yi. Sakamakon Maryam abin ke nunawa shine tana da cutar sida.
Allah shi gafarta malam, ba gaskiya ba ne wannan magana.
Maryam. Ka tabbatar da wannan sakamakon da ka faɗa haka yake?
Na tabbata, ko shakku ba na yi. Idan kuma ana tantama ne, za a iya zuwa wani asibitin a gwada.
Wannan masifa da me ya kama? Ta yaya za a ce Maryam tana kama da wannan cutar? Bayan na tabbatar cewa Maryam a rayuwarta ba ta taɓa kusantar wani ɗa namiji ba.
Ai Ba sai lallai ta saduwa da namiji ba. Ana iya samun ta ne ko ta haɗuwar jini.
Ko kusa ba haka ba ne. Na tabbata na kamu da ƙwayar cutar nan ne ta hanyar jima'i. Domin akwai wata rana.
Ana nan ana ta faman latsa-latsan waya ba?
Mama.
Ina so zan tsaya fatin bikin Shema'u.
Karfe nawa za ki dawo?
Da yamma aka sha, ma kin san akwai African time. To kada in zo in yi dare, kin san.
To shi kenan.
Wannan magana kike na shi na magana zuwa fati?
Ina miki kashe. Kar ki sake ki tafi wajen wannan fati. Kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki ko baki ji ba?
Ayya Abba, Shema'u babban ƙawata ce. Kuma duka ƙawayenmu za su je a makaranta, in ban je ba ba za ta ji daɗi.
Kar Allah ya sa ta ji daɗin. Sai ne idan baki tafi ba. Kar ki sake ki tafi. Kar ki sake ki tafi. Kin ji ko baki ji ba? Ba a nan gidan nawa ba. Ba irin tarbiyyar da na bayar ba kenan. Ke kuma kika sa mata ido, amma tana gaya miki ba za ki iya gargaɗin ta ba.
Ya isa haka ne. Tunda ya ce ba za a je ba, magana ta zo ƙarshe.
Mama. Haba mama. Ki saki taya ni roƙon shi.
Shuru. Bari sai ya yi nisa. In ban da abin ki ke baki gane Alhaji ba ne. Idan yana magana shiru ya kamata ki. Tunda ba sanin lokacin da zaki dawo zai yi ba. Albashi idan ya zo ya tambaya ya ce ina kika je, sai in ce masa na aike kina ne, yanzu zaki dawo.
Da kuma. Mama na.
Maryam, ya na gan ku tsaye a nan gurin?
Baba, wallahi a daidaita sahu muke jira, yanzu ban gan su.
Ba za ki da an Maryam, shiga mota muna mu rage miki hanya tunda anguwan mu ɗaya da ke.
Haba Umar, zan iya tafiya in bar ƙawayena ba. Kawai ku tafi.
Haba Maryam, kin fa san mu fa, anguwan mu ɗaya da ke. Ki zo mu rage miki hanya ma.
Kin ga kawai ki bi su tunda kin san anguwan ku ɗaya. Ko mu ma za mu jira keken ɗin ya zo sai mu tafi kawai, ba damuwa.
Mu je muna Maryam, menene kike jin tsoro? Aba kamar baki san mu ba, ya kike haka ne? Zo mu je.
Je ki kawai.
Shigo, bismillah.
Shigo mu.
Bye bye.
Alright.
Ah, sai an jima ku ko? Yawa.
A'a, Umar, ya na ga an ɗauke hanya.
Kun ji yadda aka yi aka yi min fyaɗe. A yanzu na yarda da cewa na kamu da ƙwayar cutar ƙanjamau kamar yadda likita yake faɗa.
Maryam, yanzu kin san kina da wannan matsala? Kika ɓoye mani, ba ki gaya mani ba. Inda kin gaya mana ai da mun ɗau mataki a wa'anda suka yi miki wannan fyaɗe. Kin ɓata mana gida, kin ɓata mana zuri'a. La haula wala quwwata illa. A gidana a samu mai ciwon sida a gidana, a gidana ni. Kai, kai. Ha.
Abba, ka yi haƙuri. Ina jin nauyin in faɗi cewa hakan ta faru da ni.
Yasa ko mama ban faɗa wa ba.
Maryam, bai kamata ki ɓoye shi ba. Kamata a san da shi domin a hukunta waɗanda suka aikata wannan aiki.
Sannan jan hankalin zan yi a nan shi ne wannan lamari ya ishi duk mai ji da gani ishara. Matsalar ta samo asali ne daga bijire ma iya mahaifinki, kika biye ma mahaifiyarki na son zuciya. Sau da yawa iyaye maza sukan hana aikata abu saboda hangen nesa, amma iyaye mata suna rufe su, suna ɗaure gindin ana aikata abin da ba shi ne ba. To amma kaga su a ganin su an tsananta. To amma ana yi ne don kare 'ya'yanmu daga faɗawa cikin hatsarin da ba shi ne ba. Kamar da irin wannan.
Ina da roƙo a wurin kotu.
To, an yi maka izini.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta sanya hukuma ta je ta nemo waɗanda suka aikata wannan mummunan al'amari a kan matata domin a hukunta su, saboda wasu kada su ƙara aikata irin wannan.
Za ki iya gane waɗanda suka yi miki wannan fyaɗe?
Eh, na san su. Mun yi makaranta tare da biyu daga cikinsu. Shi yasa ma da suka nemi su rage min hanya na yadda na bi su.
To, kotu ta yanke hukuncin a kamo waɗannan mutane suka yi mummunan wannan aiki a duk da suke, domin a gurfanar da su a gaban kotu ta yanke hukunci akan wannan mummunan aiki da suka yi.
Ya mai shari'a, ni ma ina da roƙo.
To, bismillah.
Na gode ya mai shari'a. Ina mai jan hankalin Sani akan duk mai ɗauke da irin wannan cutar taimako yake nema, saboda ba a ɓoye ta. Ana so ne a gaggawar ɗora shi akan magani wanda zai karya garkuwar wannan cutar. Saboda haka ɓoyewar da ya yi tana da matuƙar haɗari akan wanda yake ɗauke da wannan cuta.
Haka ne, doctor. Amma ban ɓoye mata ba sai dan fargaba da tunanin ta yaya zan tunkare ta in faɗa mata wannan al'amari. Shi yasa kawai na yanke hukuncin zan ci gaba da zama da matata har zuwa ƙarshen rayuwarta, zan kuma ci gaba da kula da ita. Shi yasa ko da aka nemi in ba ta takarda a sake ta, na ƙi yarda da hakan saboda na san me na saka a cikin raina.
Allah ya maka albarka. Ka kyauta. Domin da ka gabatar da saki, za ta iya zuwa ta auri wani. Kuma Allah kaɗai san abin da zai faru. Za ta cutar da kai. Don haka nan yanzu ga likitan nan. Sai ku je ku zauna da su ya ba da shawarar da ya dace.